Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma Alhaji Muhammad ɗansa. Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a cikin zuri'ar shi. Allah, yadda ya tafi muna ganin cike gurbin shi da wahala a wajenmu, Allah, a wajenka mai sauƙi ne. Allah, ka maye mana da magudin shi. Allah, muna roƙon Allah ka gafarta mashi. Allah ya sa abin da yake yi na alkhairi ya tadda sakamakon shi a wajen Allah. Rashin tabbas ɗin wannan rayuwar ce ma ya sa kaga ake mutuwa kuma ba a dawowa. Duk wanda ya mutu baya dawowa. Da ana mutuwa a dawo, waɗanda suka fi mu nagarta da yawan aiki mai kyau da sun dawo. Wata rana wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mutu a wajen jihadi. Allah ya yi magana da shi kai tsaye, ya ce mai ya nemi abin da yake so a wajen Allah, Allah zai mai. Sai ce, ya Allah, abin da nake so a wajenka ka mai da ni duniya a ƙara shirya yaƙi in tafi a kashe ni. Sai ce, ai ba a mutuwa a dawo, ka dai nemi wani abu. To ya Allah, ina so wannan matsayi da na samu ka saman mazuru'ata bayana. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ne yake ba ɗan ɗan wani sahabi labari da ya gan shi ya kiɗime saboda mahaifin shi ya mutu ya ban mai nauyi da yawa. Sai yake gaya mai, bana baka labarin abin da Allah ya yi magana da babanka kai tsaye ba? Ce a gaya mun. Sai aka gaya mai wannan, Allah ya ce ma babanka, ya abdi tamanna alayya uqdi, ka nemi abin da kake so a wajena zan baka. Shine yayi waccan addu'ar. To ka san kenan ka mutu a hanyar ɗaukaka kalmar Allah da jihadi, wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, kai ƙoƙari rayuwarka ta ƙare akan aikin addini. Kai ƙoƙari dukiyarka in ƙarewa za ta ƙare akan aikin addini. Kai ƙoƙari idan wata ƙuriciya gare ka, ƙuriciyar ta ƙare akan aikin addini. Idan ka yi haka, ka taimaki kanka, ka taimaki na bayanka, ka taimaki al'ummar da za ta zo nan gaba. Saboda duk lokacin da aka samu matasa na gari, muna sa ran su ne za su zama dattawa na gari nan gaba. To idan aka samu matasa matasan banza, ba ƙaramar sa'a za a yi ba a ce ba a samu dattawan banza ba nan gaba. Saboda ai hoto ne, duk inda ka juya shi dai shi ne. Abin da ka gani a nan in ka juya ya kallo ka dai shi ne, in ka kalle ta gefe dai abin da ke ciki dai shi ne. Saboda haka ka yi ƙuruciya mai kyau. To yaya ake gano yadda za a yi wannan ƙuruciya mai kyau? Yau ga wasu sun mutu muna ta masu addu'a Allah ya karɓi ayyukansu. To kuma ku sani fa, a cikin wannan al'ummar fa da fa wasu za su mutu cewa za mu yi gara da suka mutu kuma. To ashe kenan sai ka auna ka ga shin kai a cikin al'ummarka kana cikin waɗanda idan ka mutu za a yi maka addu'a irin wannan? Ko idan ka mutu kana ganin kana cikin waɗanda za a ce gara da suka mutu ko gara da ya mutu su wane da su wance sun huta da azaba da masifa. Anguwar su wane ta zauna lafiya, garin su wane ya zauna lafiya, yankin su wane ya zauna lafiya. Wannan addu'ar za a riƙa ma ko akasinta? Ya kamata ka tambayi kanka ya kai ɗan uwa. Wallahi mutuwa ta ishi kowa wa'azi. Duk in mutuwa ba ta maka wa'azi ba, to ba wani abun da zai maka wa'azi. Kaiwa ake ba a dawowa, kuma ka ji tsoron ɗakin da ake shiga ba a fitowa. Kai yanzu a ce mutum uku sun shiga ɗakin nan ba su fito ba, kai ne na huɗu, ai kafin ka shiga za ka ba da wasu ciko. To haka lahira, duk wanda ya je baya dawowa. Abinda ka aikata na alkhairi shi za ka tadda kuma ya zama maka abokin hira a kabari. Abinda ka yi kuma na banza, wallahi shi za ka tadda kuma ya zama maka abokin azaba a kabari. Allah shi kiyaye mu. ‘Yan uwa musulmi, ba bajinta ba ne bawa ya saba ma Allah, ba bajinta ba ne ƙarfin dukiya ya sa ka saba ma Allah, ba burgewa ba ne ƙarfin mulki ya sa ka saba ma Allah, ba burgewa ba ne burin ƙasa da ilimi ya sa ka saba ma Allah. Wallahi kaskanci. Babu kaskantacce irin wanda ya wayi gari ranar alkiyama ba shi da lada ko ɗaya wanda zai kai shi aljanna. Kuma mu sani cewa shi zunubin nan da ƙwara ɗaya ake tara shi kamar yadda ake tara lada.
Iya sa manzon Allah ya ce Allah wadaran wanda goma goman shi ɗaiɗai ɗin shi ta rinjayi goma goman shi har ya tafi wuta. Kai aikin lada guda ɗaya a baka lada 10, ka yi aikin zunubi guda ɗaya a baka zunubi guda ɗaya, amma saboda lalacewa a ce wannan ɗaiɗaiɗai ɗin naka ya rinjayi goma goman ka, ka mutu ka shiga wuta. Allah shi kiyaye. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata mu yi nazari, mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba dan mi wasa ya halicce mu kuma bai halicce mu dan wasan. Ya halicce mu ne dan mu bauta mashi, kuma ƙarken bautar da za mu mashi kuma ta zama mana alkhairi. Saboda haka Allah ya shiryar da mu. Ya za a yi ka zama nagari? Wallahi kana zama nagari ne tun daga jikin mahaifanka, tun daga kan iyayen iyayenka. Iyayenka he sun zama mutanen kirki ne, sannan muke sa ran Allah zai ba su ɗa na kirki. Sai an same ka na kirki muke sa ran za ka ba da 'ya'yan kirki. Saboda haka wallahi duk wanda ya kuskura ya haifi ɗa ta hanyar banza, wallahi ya cuci kanshi kuma ya cuci wannan ɗan. ‘Yan uwa musulmi, wannan da abin da kuke ganin mun rikice, mun ruɗe, mun rasa gane kanshi, wallahi daga abin da muke aikatawa ne. Zaharar fasadu fil barri wal bahari, dan menene? Bima kasabat aidin nas. Abinda mutane suke aikatawa ne fa ya janyo wannan bannar ta yaɗu, ga ta a fili, ga ta a ɓoye, a ɓoye a yi, a bayyana ma a yi, a zahiri ana yi, a baɗini ana yi, ana yi ido na ganin ido. Wannan wace iriyar al'umma ce? Wallahi da bawa ya san me Allah ya tattala mai na rahama, da duk yadda zai yi ba zai yi sabo ba sai illa masha Allah. Da Allah ya san me Allah ya tanaza na akuba ma ba zai yi saɓon ba. Amma haga mutum yana yin saɓo amma gani yake shi ya isa, yana yin saɓo amma gani yake shi ba wani wanda ya isa da shi, saboda haka abin da yake so shi zai yi. Amma ranar da mala'ika Azra'il ya zo ɗaukar ran shi, ai bai isa ya hana ɗauke shi ba ko? To ya kamata bayan Allah su yi nazari. Wallahi duk abin da ka aikata ka sani cewa yana nan rubuce a littafinka. Duk abin da ka yi yana nan a rubuce a cikin littafinka. Saboda haka za ka karanta, za kuma a biya. Allah zai baka labarin abin da ka aikata, kuma kai ma za ka karanta, za ka ga abin da ka aikata. To tun farko idan ana so al'umma ta gari ta samu, to sai an samu ‘ya'ya na gari. Tun wajen neman aure ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ka kyautata ma ‘ya'yanka uwa. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ana auren mace don abubuwa ƙwara huɗu. Ko dai don kyanta ta zama tafi kowa kyau kamar ruwa, ko kuma don nasabarta ta zama ‘ya'yan manya ce, ko don dukiyarta ta zama tana da kuɗi, ko ma'abociyar addini. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam bai kalli kyan ba, bai kalli dukiyar ba, bai kalli nasabar ba, sai ya ce fasfar bi zati din. Ina ma tsokaci ko ina an karantar da kai da ma'abociyar addini, tarbat ya daka, sai Allah ya albarkaci hannunka. Idan aka ce Allah zai albarkaci hannunka ta hanyar mata, me ake nufi? Balagar zance ne, Allah zai baka ‘ya'ya na gari. Idan ka auri mace mai ilimi, za ta zo maka da buhunan kuɗi ne? Ba za ta zo ma da buhunan kuɗi ba. Za ta zo maka da kayan sawa ne? Ba za ta zo maka da su ba. Amma ana sa ran ta haifa maka ‘ya'ya na gari. Domin masu iya gano ƙwaƙwafi sun ce mace tana yawan haihuwar iyayenta kafin ta haihi iyayenka. Za ka ga ɗa kafin ya gado mahaifin shi sai ka ga ya gado dangi ko ‘yan uwa na mahaifiyar shi. Me yasa? Saboda tasiri ne, Allah kaɗai ya san dalili. To kenan idan ka aure ta kirki, insha Allahu ta'ala muna sa ran za ta haifa maka 'ya'yan kirki. Idan ko ka auri 'yar banza, to lallai abin da ya je ya dawo sai dai Allah shi kiyaye. Domin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisi yake cewa manzana zuniya bihi.
Idan ka auri ƴaƴan mazinaci, to akwai possibility kai ma sai ka haifi wadda take zina ko kuma matarka, saboda wancan ko dai a yi da ƴarshi, ko a yi da uwarshi, ko a yi da ƙanwarshi ko yashi, domin ya yi da wasu a cikin irin waɗannan categories. Shi yasa kan ruwan kyau ya baka tsoro, ya mata ajibi, kan tarin dukiya ya tada maka hankali, kan yawan dangi manya-manya ya tada ma hankali, dukansu ya zulu kan nahar, suna gushewa kamar rana. So nawa za ka ji an ce wane yi kuɗi yanzu babu? So nawa za ka ji an ce sanda yake matashi in ka ɗaukai kamar ruwa, amma yanzu kalli yadda rayuwa ta bubbuge shi ya muni. Da a ce ‘'yan gwamna ce, amma yanzu babanta ba zai iya maka kyautar 3,000 ba saboda babu. Amma ka taɓa jin an ce malama yau saboda tsananin babu ko talauci karatun ya ɓace ya gudu? Na'am? Ai dai bana an sha wuya ko? Ko ba a sha ba? Alarammomi nawa ne ƙur'anin su ya tafi saboda wahala? Au? Ba haka ba ne? Ko yan kidnapping sun ɗauki Alaramma ba su ansa tilawas? Ko suna ansa? Suna ansa? Akwai wani da aka ɗauka aka anshe mai Akhdari ko ƙawa'idi ko Ashmawi ko Izziya ko risala? To nawa suka sai da gonar da suka gada wajen iyayensu suka anso yan uwansu? Suna da yawa ko? Nawa suka ci bashi suka anso yan uwansu? To kun ga kenan ashe sai mu lura mu gani, addini shine farko. To duk abin da za ka yi a cikin rayuwar duniya ka fara kallon addini. Idan na yi kaza, shin menene matsayina a addini na? Saboda haka lalacewar al'ummanmu ta samu ne daga hannunmu. Ka yi ɓanna kafin ka haifi ɗa, shin wanda ka saba ma Allah a wajen neman auren uwarshi shine kake sa ran ya bi Allah kuma ya bi ka? Aiko za ka sha wuya, matuƙa za ka sha wuya. Iya sa ga abubuwa nan fantsami suna ta yawo a gari. Ka ji yau an yi kaza, ka ji yau an yi kaza, ka ji yau an yi kaza, kai ka kaddara kamar wata sabuwar al'umma ce ba al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama komai, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa ciniki da neman aure, ya ce idan wani yana nema an bashi, to kai ba za ka je ka nema ba, haramun ne a wajen ka je ka nemi wannan. Amma don Allah a wannan al'umma ba mu yi, wata ma sai auren ya rage sauran kwana 3 ko 4 ka je ka murza dala sai ka ga ya lalace. To da Allah me ka burge bawan Allah? Ka yi saɓo, ka yi zunubi, ka yi abin da ba mai shi ba ne ya ce ya yafe ma. Kun san zunubi na Allah da zunubi na bawa akwai bambanci. Bawa in ya ce na yahe maka shi kenan, amma Allah, shin in ka ce Allah na tuba kana da yaƙinin ya ansa? Wani sai ya ga saba ma Allah ya fi sauƙi akan saba wa mutum, wani kuma sai ya ga a saba wa mutum ya fi sauƙi akan sa, to duka babu sauƙi. Mutum kai da shi in ya ce na yafe maka shi kenan ko? To idan ka shekara istighfari kana da yaƙinin Allah ya karɓi istighfarin ya yafen ya yi afuwas? To shine matsalar. Allah ya ce in ɗan uwanku ɗaya ya je neman aure ba a hana ɗa da uba uwa mahaifi ba, mahaifi na gaske ba wai ƙani kowa ba, su je su nemi yarinya ɗaya. Addini bai hana ba. Amma in aka ba uban to kai ta zama gwaggo, in aka ba ɗan ta zama yakka. Daga ranar da aka ce an ba da shi kenan an kulle ƙofar kowa. Amma a al'umman nan haka muke? Ba haka muke ba. Shi yasa manzon Allah sai ya ce haramun ne an hana, amma ana yi. To da Allah wanda yayi wannan ne yake tunanin zai samu zuri'a ta gari a wannan auren? To kuma abin muni sai ka samu a wata ma da auren, amma sai ka je ka nuna kana so da aurenta fa, ka nuna kana son ta, ta Kashe wancan auren ta aure ka, za ka yi mata abin da kila ba ta samu a baya ba. To shi kuma wannan ya fi wancan muni. Saboda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi wanda Ahmad ya ruwaito shi, Imam al-Bazzari da Ibn Majah suka ce wannan hadisin hadisi ne lafiyayye ingantacce mai kyau. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna man khabbaba imra'ati, duk wanda ya tahabib na wata mace to ba shi tare da mu, ba shi a cikin gwamnati ta, ba shi a cikin musulunci. Ko mai anguwarku ya ce ba ni ba kai, kake tunani? Ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ka samu wata mace tana zaune da mijinta lafiya, ka hure mata kunne, ka ce ki aure ni, zan maki kaza, zan maki kaza, zan maki kaza, zan maki kaza, kuma ta yadda, kuma ta aure kan, ko ma bata aure kan ba, ta kuma rabu da wancan mijin, to ka yi takabibi kuma ka yi haramun, kuma ba ka cikin tarayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sauran muminai. To yanzu kana ina kenan? Wanda ba shi tare da manzon Allah yana tare da wa? Yana tare da shedan. Wanda yake tare da shedan, me kuke tunanin zai biyo baya a rayuwa? Shedananta. Wanda ya zama shedananta ita ce aikin shi da sana'ar shi, me kuke tunanin zai zama karke? Allah shi kyauta. Irin wannan karken ne ba masu. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya Allah wadarai da wanda ya irin wannan da wanda ya irin wancan, saboda dukansu sun saba ma Allah. Allah shi kyauta. To kuma ku kalla, baka tashi ba sai da aka je aka tambaya cewa dan ba za a yi aure cikin aure ba, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya hana ka auri macen da take da aure. Kun ga kenan dole dai sai an rabu, sannan mene za a yi auren. To idan an rabu an kuma yi auren, shin ita kuma menene hukuncinta da ta kashe wancan auren? Kun san fushin da manzon Allah ya yi ya kwashe shi cikin tawagar shi ya zubar, ita ma ba ta. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk matar da ta tambayi mijinta ya sake ta bigairi ba'asi, ba tare da wata matsala wadda shari'a ta yadda da ita ba, to Allah ya tsine mata albarka. Don Allah iyayenmu in suka yi mana baki ba sauri muke mu ce su yafe mana ba. Matsayin iyayenka ya kai matsayin manzon Allah. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine ma matar da ta nemi mijinta ya sake ta ba da laifi ba. Na'am, saboda haka a cikin wannan al'amura tsinuwar Allah subhanahu wa ta'ala da tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba irin tsinuwa ba ce na ni da kai. Domin idan Allah ya la'anci mutum ya fa lalace ke. Idan manzon Allah ya la'anci mutum ya lalace ke. Saboda haka kai da ka kashe auren wata domin ka aure ta, menene ribarka a ciki illa baya ga hasara da tabewa? Ke kuma da kika nemi mijinki ya sake ki ba da laifi ba, ki auri wanda ba addini zai sa ki aure shi ba, duniya ce, menene ribarki? To yanzu kenan kaga kanka da la'ana, ke ma kanki da la'ana. Menene kika samu na fa'ida? Menene kika yi na ci gaba? Menene kuma kike sa ran ki samu? So da yawa akwai mutanen da suke yin aiki da niyyar suna yin addini, amma ba abin da zai same su sai gajiya da wahala, saboda babu lada, babu wani tagomashi da za a samu daga wajen Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani yake cewa mutane da dama za su riƙa yin aiki suna tunanin suna aiki mai kyau ne, amma aikin baya da kyau. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ku yi nazari, duk abin da ba a samun lada a cikin shi to hasara za ta biyo baya, in dai na aiki ne. To kuma duk abin da babu hasara a ciki to kuma akwai lada a ciki. Saboda haka ku ma'aurata da ku waɗanda ake aura, to ku yi taka tsantsan da faɗa mahalaka. Aure ibada ne. Shin wanda ya jingina auren shi akan irin wannan, shin menene zai ce ma Ubangiji? Shin yana ibada ko ko yana sabo? Saboda haka yana da kyau kowa ya ta kan shi, domin wuta dai zai shiga idan ya saba ma Allah, in kuma yayi daidai Aljanna zai shiga da ikon Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya shigar da mu aljanna shi ba don iyawanmu ba, taɓaɓɓun cikinmu kuma Allah ya shiryar da su in masu shiryuwa ne, an ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah ya nisanta mu da irin su da shiga hulɗar su da shiga hidimar su. Amma wadda kuma matsala ce, lalura ce, mijinta bai iya yi mata wasu ɗawainiyoyin da shari'a ta ɗora dole, to kuma dole kuma shari'a ita kanta za ta shiga ta raba don ba a cutarwa a zama. To ashe kenan idan kun lura duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a duniyar mu ta yau akwai su fa a rubuce a cikin littattafan musulunci. Kawai karatun ne ba mu yi, ko kuma in mun karanta ba mu ɗabbaƙawa. Mun ɗauka cewa kamar ruwan bagaja da jiki magayi ne. Labari ko? To littattafan addini ba labari ba ne. Duk abin da kaga an faɗa a ciki so ake a ɗabbaƙa shi ko kuma so ake a bashi. Saboda haka ya zama wajibi dole idan kana son zuri'a ta gari to sai ka biyo hanya ta gari. Domin hanya ta gari ita ce take sawa a samu zuri'a ta gari. Irin wannan auratayyar da ake yi a samu kurakurai, su Malikawa ma da Imamu Ahmad cewa suka yi sai an raba auren, kuma bayan an raba sai an yi maka hukunci na ladabtarwa, sannan kuma ka aikata jarima babba, watan ka yi zunubi ƙato mai girma a musulunci, saboda ka yi kutse a cikin hannun Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan kun ga 'yan uwa, dole ne tun wajen mu tara zuri'a sai mun yi tunanin ya za a yi mu tara su. Kamar yadda muke faɗakarwa akan dukiya, mu ce kai ƙwanƙwan kamin Allah ya sa a yi maka ƙwanƙwan. Ka sanya ka tara, ka sanya ka kashe, kafin Allah ya tiske ka ko ya sa a tiske ka, ka faɗi yadda ka tara, ka faɗi yadda ka kashe. Ya kamata kai ma wannan kanka wannan hisabi. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hasabu anfusakum qabla an tuhasibu. Ku yi makan ku hisabi kafin a yi maku hisabi. Saboda haka wallahi in dai muna so zuri'an mu ta ɗore akan zuri'a ta gari, to waɗannan abubuwan duk su za mu bari. Za ka kira ɗanka ka ce mai, kai ya ɗana, ka bar kaza ka bai ce haba baba baka waye ba, kai ma baka san in kana takama da wasu littattafai da ka gana, ya ce ai baka waye ba. Akwai wani bawan Allah da aka bani labari, aka ce yana cewa baban shi malami ne, duka karatun da yayi ba zai iya littattafan nashi bai wuce baban ya cinye su ba, tunda wajen shi ya fara. Amma sai yake cewa ai baba bai gane ba ne, baba bai gane ba. Shin da Allah, idan Allah ya sa ka samu ilimi, babanka na da ilimi, ai zuwa za ka ce baba na ƙaro ilimi, sai ku haɗu sai ku yi musharaka. Idan kai ne baka gane daidai ba, a ƙara tunawa. Idan kuma kai ne ka gane daidai, kai kuma baba sai ka sauka akan tunaninka sai ka dawo kan na yaron. Shine addini. Ba ka ce kai mu mun ga jiya mun ga yau. To ai ganin jiyan da kai da ganin yau a banza in dai a jahilci ne aka ganta, ko ba haka ba ne? Mai ganin jiya da shekaran jiyan shedan ta tsina na mashi, ba ta tsina mai komai ba illa hasar, sai taɓewa. Saboda haka wallahi ‘yan uwa musulmi, duk yadda za ku yi, ku yi, ku zama kuna sulhi wa junanku, ku zama masu cikakken imani. Duk abin da za ka so na alkhairi ka fara soma ɗan uwanka, sai Allah da mala'iku ya su sa wannan abun kai ma ya same ka. Domin da ka yi ma ɗan uwanka addu'a, kai ga liket, idan kana so Allah ya taimake ka, yi ma ɗan uwanka mai wanda ya shiga irin halin da ka shiga addu'a, sai mala'iku su ce kai ma misalin haka. Shin misali idan kai ma ɗan uwanka addu'a, imaninka ya cika. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadikum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga kenan kana da imani. To tunda ko kana da imani, yaya? Kaga kenan mala'iku na maka addu'a, Allah zai ansa. Allah yana ansa, zai biya maka bukatarka. Allah na biya maka bukatarka, shikenan baka da sauran matsala. So da yawa akwai mutanen da gasu musulmai suna sallah amma ba muminai ba ne.
Ba muminai ba ne. Yasa da wasu daga cikin mutanen manzo sallallahu alaihi wasallam suka je suka ce mai, ya rasulullahi amanna, mun yi imani. Sai ce a'a, walakin Allah ya ce walakin qulu aslamna, ku dai ce kun musulunta, a bari sai imanin ya shiga ya kama ƙasa, sannan sai ka ce mene? Sai ka ce ka yi imani. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala a cikin dacewar da yake sawa a dace, ya sa mu dace da alkhairi. Waɗannan abubuwan da duk muke faɗa, muna faɗan su ne don mu gyara. Domin ai Bahaushe yana wata magana, yana cewa gyara kayanka bai zama mene, bai zama sauke mu raba ko? To kun ga wallahi tallahi idan muna son zuri'a ɗayyiba sai mun kyautata neman aurenmu. Idan muna son, domin waɗanda ka haifa muna sa ran nan gaba su ne za su zama iyaye. To idan suka zama iyayen banza, iyayen dankali, kullum suna kan 'ya'yan, to ina amfaninsu, ina meye fa'ida haka? Amma kullum uba ya riƙa kallon shi uba ne, kuma uba na gari, kuma uba na kirki, insha Allahu ta'ala a ƙarƙashin shi za a samu zuri'a ta kirki. Mai yasa? Bari in baku misali, ku kalla ku gani, da an tashi ba da aure, idan kai malami ne mummunar gari ake baka ko na ƙasashiya, ko ba haka ba ne? Da an ga mai ɗange shi ko mai muni sai a ce malam za a baka sadaka sabil, sai a ba malam sadaka ko? Da Allah ku je ku ga duk masu ba da sadaka, akwai wanda ya ɗauki wadda tafi kowace kyau a gari a ce sadakar ta za a ba da, kuma a ba malam sadakan ma in an tashi badawa sai a ba mai ƙarfin da zai iya auren huɗu, sai a ce wai an ba shi sadaka. Ko ku gane ba? Saboda mene? Saboda tana da kyau, ya gidan madara ce, so ake ta je ta sha madara, kada ta ci ƙanzo, kada ta ci gajala, kada ta yi sussuka. Allahu akbar. To kuma kun ga 'ya'yan malaman na kwantai, sai kaga kyakkyawa ta shekara 30 ba miji, ga farar fata, ga hanci, ga kuɗin uba, ta ci wannan, ta sa wannan, ta fidda wannan, amma kuma shekara 35 ba mijin aure. Kai kuma taka da ƙyar tun sha'o kana cewa a bata ta gama JSCE ka aurar da ita. Abin daga Ubangiji ne, Allah shi ke rufe asirin, ba kuɗin ba, ba mutanen ba, ba dangin ba, ba kyan ba, Allah ke rufe asirin. Wata tun tana ‘yan ƙarama sai ka ji ana na kama ma ɗana, saboda albarkar uban ake nema. Wallahi mu zama iyayen kirki. So da yawa iyaye suke rage ma 'ya'yansu daraja. Idan ka cire kwaɗon duniya a kanka, ka cire son ka zama wani abu, ka tsaya ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, wallahi tallahi 'ya'yanka sai sun samu albarka. Wani yake ba mu labari, wani abokinmu, wani bawan Allah ne, mutumin kirki, yana da 'ya'ya ƙwara uku. Mutumin kirki ne amma ba malami ba, ai an gane, mutane ne masu mutunci a gari, amma dai ba malami ba ne. Yana da 'ya'ya guda uku. Autas sai Allah ya bata miji, sai ya mata akwati 12. Sai aka ga yana kuka, sai ake tambaye shi me yasa yake kuka, ya ce ku ne aka shafa mu bakin fenti. Waɗannan manyan guda biyu, ‘ya'yan uku ne mata kacal. Ya ce ku aka shafa mawa, domin yanzu ba za ku auri aure na mutunci ba, dan da an yi magana za a ce 12 ake kaiwa. Da wani ya zo neman auren za a ce akwati 12 ake yi gidan. To kun ga kenan ashe me ya hanga? Ya hangi an ɓata mai wata tarbiyya da ɗabi'a saboda me? Saboda duniya. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmi, wala duk abin da aka tara a duniyan nan wata rana zai zama ba shi ba ma duniyar gaba ɗaya, ba a duniya yake ba. To ƴan duniyan ma za su kauce ba su, balle abin da aka tara a duniya. Ka san dai duk abin da ka gani a duniya da me shi aiko, to ita kanta inda aka ɗora duniyar za ta tashi. Ka san ko ɗaki, ragaya ba za ta, ɗaki ba zai tashi ba ya bar ragaya, ba zai yiwu ba. Duniya ba ta tashi sai tare da 'yan duniya. Ba ina ne 'yan iska ba irin na Bahaushe in ya ce 'yan duniya, ba haka nake nufi ba. Ina nufin duk wanda yake raye a duniyan nan zai tashi kamar yadda duniyar za ta tashi. Saboda haka yana da kyau duk abin da za ka yi, in dai kana so Allah ya baka lada ne, To sai ka biyo siratal mustaqim wadda Allah ya ce a bi domin samun abun. In samu ne, sai ka biyo sannan ka samu. In bayarwa ne, sai ka bi sannan ka bada. Da za ka tattara dukiyarka mai ɗimbin yawa ka kai ta gidan kiɗa, lada nawa za ka samu? Zunubi fa aka samu da yawa. Kaga kenan ba wai kashe dukiyar ke sa a samu ladan ba, a'a, sai an bi ta hanyar Allah. Haka zalika, duk wanda yake son ɗa na gari, to ya auri ta gari. Duk wanda yake son dukiya ta gari, to ya bi hanyar nema ta gari. Duk wanda yake son ya samu aljanna, to ya bi hanyar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa. Domin wallahi baka kauce ma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce zaka samu aljanna. Kai da aljanna kun yi banta makahu, ya bada arewa, ka bada kudu, ba za a taɓa haɗuwa ba. Za ka ji mutane da dama, ba ma kamar iyayenmu malamai, ka ji wasu suna ta sukan lamirin junansu, ana wane kaza ne, wane kaza ne, wane a'a. Wallahi duk wanda ya biyo hanyar gaskiya ya san gaskiya ce. So nawa za ka ga malaman da kansu, ni a gabana an yi wannan, wani malami da shi da abokin shi suke tattaunawa, ce malam wane, kun ɗora mutanen ku fa a hakan ɓata. Sai ya ce wallahi shugabanci ne. Ya ce mene? Shugabanci ya ja masu. Allah wadaran shugabancin da zai sa ka ƙi faɗa ma al'umma ka gaskiya, ka bar su kai da ita ku tafi wuta. Ana ba shugabanci ba ne wannan, ba shi ba ne shugabancin gaskiya, wannan zalunci ne wallahi. Ka fito gaskiya, ka gaya mutane gaskiya, in za su yi aiki da ita, su yi aiki da ita a matsayinta na gaskiya. In za su butulce mata, su butulce mata a matsayinta na gaskiya, sun butulce ma gaskiya kawai, ka zauna lafiya. Amma kwane-kwane da lulluɓa-lulluɓa ba naka bane, ɗan uwa. Babu ba lulluɓa a addini, babu ɓoye-ɓoye. Iya sa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la haya a din, babu kunya a cikin addini. Akwai abin da kunya ne, yanzu nan ana faɗin shi za a ga kowa ya yi dariya, ya dara. Me yasa? Gaskiya ce, amma abun kunya ne. To da manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce babu kunya ba, kaga ba zai haɗu ba kenan. Akwai maganganun da zaka faɗa gaskiya ne fa, kowa ya san gaskiya ne, amma ka ji an ce wancan malamin ɗan iska ne. To shin menene kake tunani game da wannan kalmar? Shi fa maimaitawa yayi. To wallahi mutane suna ja kansu bala'i, ba su sani ba. To na'am, wani ne ya aiko da tambayoyi guda biyu, na karanta ɗaya, bari in ba da amsar ta sannan in je kan ɗaya. Bakin gwargwado iko insha Allah. Cewa yi wai a malam ka ɗauko maudu'i mai rikitarwa. To malam, yarinyar da aka yi ma auren dole kuma ta kashe aurenta, ita ma ba ta daga cikin tawagar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? To mai tambaya ina fatan yana jina, auren dole addini ne ko ba addini ba ne? Duk abin da ba addini ba ne yana da sauƙin warwarewa a cikin addini. Manzon Allah bai yarda da auren dole ba, kuma bai ce a yi auren dole ba. Saboda haka kai ma mahaifi da ka matsa ma 'yarka kai mata auren dole, to ka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam cewa iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Wanda ta kawo abinda kawai aka ce kai mai interview abu guda biyu: addinin shi, ɗabi'ar shi, ba kuɗin shi ba, ba aikin gwamnatin shi ba, ba wani abu, ko da ɗan wanka ne ko ɗan ƙaninka, in ba ta son shi, ba ta son shi. Auren dole ba musulunci ba ne, al'ada ce. Saboda haka al'ada kuma ba addini ba ce, sai wadda addini ya kau da kai ya sauƙi, ko kuma wadda ya zo ya same ku kuna yi ya ce ku ci gaba, to ta zama addini daga ranar. Amma auren dole ba shi a musulunci. Kuma wadda aka yi ma auren dole in ta gaza zama ta koma tana fasikanci, kuma suwaye suka ja? To fasikancin ne ba a so. Yasa manzon Allah ya ce ma ku auri mata waɗanda kuke so kuma masu haihuwa, domin in yi alfahari da ku ranar alkiyama. Saboda haka auren dole baya daga cikin bayanin da muka yi na wannan maudu'in mai rikitarwa, duk da ba mai rikitarwa ba ne.
An gane mai tambaya ya gamsu. Kai da ka fara yi ma 'yarka auren dole, kai ka fara sabawa. Sannan kuma akwai wata baiwar Allah ma da ta taɓa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ba ta son mijinta, ta ce ba ta son mijinta, kuma an aura mata shine akan tilasti. Ya ce me ka bata? Ya ce gona. Ya ce mai damai da gonar shi. Ta ce ga ta nan. Ya ce to shi kenan, ya kama gaban shi. Saboda haka dan Allah iyaye a daina auren dole. Yawwa, kuɗi suna kaucewa, dan mafi yawa an fi yin auren dole. A ce ana neman maki gidan azaba da masifa, bayan kowa tsirara ya zo duniya, a nan ya samu ɗan kamfai ɗin da ya rufa. Ka sani kila wanda ka hana yau shine mai arzikin gobe, wanda ka ba yau kana ganin mai kuɗi ne kuma shine talakan gobe. Dan na san ba a cewa an hana shi ya saboda karatun shi ya yawa, ko iya cewa saboda ya zo da wata aƙida wadda ba mu yarda da ita ba, wannan kuma ya halatta. Kai bincike, don ɗabi'a, aƙida tana da alaƙa da ɗabi'a. Za ka samu mutum da ilimi amma babu ɗabi'a, da karatu babu ɗabi'a, da addini babu ɗabi'a. Yasa aka gwa masu biyu, idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Na'am, wannan kenan. Wannan kuma cewa yi menene hukuncin matar da ta samu juna biyu kuma mijin ya ce dolen dole sai an zubar da wannan cikin, to shi kuma mai matsayin shi a shari'a? To ya za a yi bawan Allah? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure don ku haihu, kuma in alfahari da ku ranar alkiyama, kuma a samu cikin da za a haihu. Ka sani ko za a haihu wani gangaren ɗin Alaramma ne, kuma ka ce a zubar da shi. To zubar da cikin halas ba addini ba ne. Halas, a zubar da cikin halas ba addini ba ne. Malamai dai sun yi maganganu da yawa akan zubar da cikin da ba na halak ba. Macen da 'yan fashi suka shigo gidansu suka yi mata fyaɗe ta samu ciki, matuƙar bai kai an hura mai rai ba za a iya salwantar da shi. Da iri-irin haka wanda aka same shi ba ta hanyar gaskiya ba. Amma me ne dalilin aure ma dai tukunna? Me dalilin da yasa ake yin aure? Dan fa a samu zuri'a ne. To kai ga zuri'ar za ta zo kuma sai an samu, kuma sai ka ce a koma. Dan uwa, Annabi Zakariya, annabi rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyib. Annabi kai ƙoƙari ka yi addu'a Allah ya sa ni albarka ne. So nawa za ka hayi 'ya'ya da yawa, dan autansu shine alaramman, shine mai kuɗin, shi zai ɗauki ɗawainiyarka da na sauran. To he ka daɗa ƙofar ka ce kada ka zo ɗan auta, ka kenan kana cikin wahala, za ka mutu a wahalarka, ko ba haka ba ne? Saboda haka wanda Allah ya ce gashi nan ku mai mara ba, ku yi addu'a ya zo. Wanda Allah bai kawo shi ba, in kuna da buƙatar shi ku roƙa, in ba ku da buƙatar shi kuma ku ce Allah ka maida mana da mafi alkhairi. So nawa ake haihuwa ana so in an haihun kuma a mutu? So nawa kuma za ka ga wani in zai tara abun duniyar nan ya ba da a bashi, Allah zai ba da, amma Allah ya ce ba zan baka ba. Allah ta'ala yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Baka mace, in ya so ya baka namiji, in ya so ya maka haɗi, ya baka mace ya baka namiji, wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma ya saka aqim. Lafiyar kalau kawai haihuwan ne ba za ka yi ba. Saboda haka wannan kuskure ne ƙwaran gaske. Allah ya baka rabo wanda kowa yake fatan Allah ya bashi, kuma ka ce a'a. Wannan aƙida ce ta 'yan boko. Ku yi haƙuri 'yan boko. In muka ce 'yan boko, aƙida ce ta waɗanda ba addini ke gabansu ba. Ku yi haƙuri, ba wai ina nihin mai karatun boko shine ɗan boko ba. A'a, mai aƙida irin ta boko shine ɗan boko. A mai karatun boko ai mai sana'a ne. Da kai da ka tare a gona da wanda ya ce karatun boko duk ɗaya, kowa so yake, kai so kake karke ka girba, shi kuma so yake karke ya samu aiki. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuma a samu dubu na kashi
Na'am.
matar shi ba ta da lafiya, za a yi mata aiki.
Na'am.
Ga shi bai da abinci da Allah a ɗan neman mai.
Na'am.
An fahimta ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗora mu akan daidai. Ina fatan mai tambaya ya ji amsoshin tambayoyin shi, kuma ina fatan idan akwai wanda ya san amsar da ba wannan ba, to ya ɗaga hannu ya ƙara mana bayani. To Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ɗora mu akan daidai. A ko da yaushe addini ɗan sauƙi ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce addini yusrun, addini mai sauƙi ne tibis, ba ma ce takabba, sai mu ce tibis. Man shadda din, duk wanda ya tsananta addini fa dinu galabahu, addini sai ya rinjaye shi, sai ya gaza yi, sai ya samu ɗimuwa, sai ya samu makanta, sai ya samu rikicewa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala a koda yaushe ya ƙara ɗora mu akan hanyar daidai. Duk lokacin da za mu yi magana ta gaskiya, Allah ka ƙara ɗorar da diga-digin mu akan ta. Duk sanda za mu yi magana ta kuskure, muna roƙon Allah ka sarƙe bakin mu ka hana faɗin shi. A koda yaushe na yi magana a baya da yawa a cikin wannan shimfiɗar kan auren. Duk auren da aka yi akan turba ta gari, wallahi shine ake sa ran a samu 'ya'ya na gari. Iya sa manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da wasu suka musulunta suka taho ga su da matansu, sai ya zo sai ce to mu a musulunci ba a mace ta wuce kaza, saki kaza, riƙe kaza na musulunci. Kun ga duk gyaran aure ne wannan. Al-islamu yajibu ma qad salaf, amma ya amsa abin da yake kuskure ne. Dan ka musulunta a jiya kana shan giya, sai a ce a yau ma ka ci gaba da sha. Dan kana neman mata sai a ce ka ci gaba, musulunci daban, neman matanka daban. Ai duk abin da ya zo ma abin da ba musulunci ba ne, manzon Allah baya barin al'umma a kan shi. Shi yasa a munasabat da yawa nake gaya ma mutane cewa idan da hannun manzon Allah shiriya take, to dukkan al'umma shi ba wanda zai fanɗare. Amma hannun Allah take, manzon Allah yana son mu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Saboda haka mu ma muna son shi. Salam wa rahmatullah. Kuma ita aka fara ma.
Alhamdulillah.
Ba haihuwa tabbas. Tabbas ita aka fara.
Madalla, Allah mishi, Allah ya sa.
Amin, amin.
Allah shi.
Amin, amin. Allah, ai lokacin ma ya matsu.
Ai ga malam.
To masha Allah. Saboda haka ƴan uwa musulmi, duk da ina ganin liman ya iso, akwai wani bawan Allah, Malam Isa, da ake tallafa mawa. To da Allah mutane a tallafa mashi. In tansurullaha yansuru. Duk wanda ya taimaki wanda Allah zai taimake shi, taimakon bai riga ya zo ba, to kai aka aiko da shi, ka miƙa. Allah tabaraka wa ta'ala zai ninka maka. Sannan kuma matar shi ba ta da lafiya, banda taimakon da aka saba yi, matar shi ba ta da lafiya, za a yi mata ƙarin jini. Saboda haka na san muna da lahiyayyu waɗanda suke da jini a jika da kuma jini a nan a aljihu. Saboda haka su yi bakin iyawa, Allah ya ƙara taimakon mu. Sannan liman ya buƙaci da Allah a ƙara sa Alhaji Muhammad ɗan sa'a a cikin addu'a kamar yadda iyalan shi suka buƙata. To ai mu ma iyalan shi, mu ma iyalan shi ne, abinda muka fara gabatarwa a farko kenan. Saboda haka wallahi irin Alhaji Muhammad ɗan sa'a a garin Ɗanja da rasa shi, wallahi gara rasa mutum 100, domin yana yi ma mutane sama da ɗarin abin da ɗarin ba za su yi ba. Wasu ɗarin ɗarin banza ne. Allah muna roƙonka ka raba mu da shiga cikin ayarin mutanen banza. Allah ka sa mu cikin ayarin mutanen kirki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mashi. Allah ya taimake mu da taimakon shi. Wa alaikumus salam. Ta gabata mun yi ma malam addu'o'i mafi da yawa, kuma addu'a ba ta yawa. Kowa yayi aikin alkhairi, ya tawassuli na alkhairan da suka shimfiɗa, Allah ya sa ya bi su har lahira. Abinda kuma suka yi na kuskure, Allah ya gafarta musu, mu ma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.